Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na mana fata da kai.
Amin amin, Allah ya amsa. Da wa muke magana?
Suleiman Abubakar.
Malam Suleiman Abubakar, muna maraba da kai.
Daga nan ƙasar
Malam Suleiman daga ƙasar Libya, muna jin ka.
Na kake ta zagin yaya. Ana na?
Muna jin ka, muna jin ka.
Yawwa, da kake cewa shi ya yi wanda imani da Alƙur'ani bai yarda da hadisan annabi ba, kuma yanzu kamar tsakanin ku da ɗarikar Tijaniya ko a da suna kuna cin naman doki ko ba haka? Naman doki halal ne a wurin ku, haka ne ko ba haka ba?
Muna jin ka, muna jin ka.
Na ce ko ahal sunna a aqidan ku naman doki halal ne ko ba halal ba ne?
Muna jin ka, ka ƙarasa zancen ka. Idan kuma wannan ce kawai tambayar ka, to shikenan, sai a amsa maka.
A ba ita ce tambaya ta ba.
To ƙarasa.
Yawa, kuna a wurin ku a ahal sunna naman doki halal ne, kuma tunda ai a hadisi kuka gani kenan bayanin annabi ne ko? To kaga ɗariƙar Tijjani, idan aka duba cikin ɗariƙar Tijjani da sauran mazhabobi wanda suka yi suke addini da kitabu sunna, Alƙur'ani da hadisi, akwai waɗanda ba sa cin doki, ba sai duk naman doki halal ba ne. To me matsayin su a wurin ku? Su ma musulmai ne ko kafirai? Da dai ai hadisi abin da yasa kuke cin naman doki, hadisi ne ya halatta muku, ko ba haka ba? Annabi ne ya halatta muku a hadisi kenan. Su ko waɗancan nan kuma ba sa ci, ba su yadda ma halal ɗin ba ne. To me matsayin su a wurin ku?
Masha Allah, ka kyauta. Mun ji tambayar ka, Allah ya saka ma da alkhairi. Tsaya ka ji.
Kamar yadda kuke kafarta mu cewa ba mu yarda da hadisan annabi ba.
Mun ji tambayar ka, mun ji tambayar ka, Allah ya saka ma da alkhairi, za mu amsa. Za mu amsa, amma muna da sharaɗi guda ɗaya.
To wane sharadi ne?
Yawwa, za ka yi mana tsokaci kan wannan karatun namu, to za mu amsa maka wannan tambaya taka da ta shafi doki. Tsokacin da muke nema shine
Aka yi a kan shi wanda
Tsaya ka ji mana, tsaya ka ji. Tsaya in gaya maka. Masussuka ya ce waɗanda suka yanka kare suka ce Allah bai haramta kare cikin Ƙur'ani ba, Masussuka ya ce arna ne, ya ce sun kafirta. To idan waɗannan sun kafirta, wato rashin imani da hadisi shi ya kafirta su, ko kuma, tsaya ka ji, rashin imani da hadisin da ya haramta kare shi ne ya kafirta su, ko kuma rashin komawa wajen masussukan ya fassara musu Ƙur'ani?
Rashin tadabbarin su da Alkur'ani yasa su suka gane cewa cin kare halal ne, ba wai rashin diba hadisai ba. Kai ko abin da nake tambayar ka akan shi, waɗancan mutane tsakanin ku ne ko mabiya hadisi?
Tsaya, tsaya, tsaya.
Hadisai.
Tsaya, zan amsa tambayar ka, zan amsa wacce tambaya taka.
Musulmai na wurin ko kafirai ne?
Ka gama tambayar ka, mun ji wannan. Ina so ka amsa tawa ne, sai in koma in amsa ma taka. Ba haka muka yi ba?
Eh.
Yawwa, to ya kamata mu tafi akan sharaɗin namu. Rashin tadabburi ga Alƙur'ani, ba su yi tadabburin ba, ko kuma karatunsu ne bai kai su yi tadabburin ba, suna buƙatar na gaba da su?
Tadabburin ne nasu har yanzu bai fara kaiwa inda za su gane cewa haramun ba ne.
Yawwa, wato suna buƙatar wani na gaba da su. Tsaya mana.
Ba cewa
Ya haƙuri, a'a, tsaya mana, ni ina son fito da tambaya ta. Wato tadabburin su, tsaya mana da Allah faɗa.
Tadabburinsu bai kai su gano cewa Allah ya haramta kare cikin Ƙur'ani ba. Suna buƙatar wanda yake gaba da su a tadabburi kama Masussuka, wanda zai nuna musu. Tsaya mana, tsaya mana ƙarasa.
Allah tabaraka ta'ala.
Ba za ka shiru ban ƙarasa zance na. In daidai ne ka ce daidai ne, in ba daidai ba ne ka ce ba daidai ba ne.
Ina jin ka.
Tadabburinsu da Ƙur'ani bai kai na Masussuka ba, don haka suka kasa gano cewa Allah ya haramta kare. Da sun koma wajen Masussuka, da Masussuka ya nuna musu inda Allah ya haramta naman kare a Ƙur'ani.
Yanzu
To tsaya mana ka ji, tsaya ka ji mana. Yanzu su koma wajen Masussuka, ya fi su tadabburi ga Alƙur'ani, amma ba za a koma ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. A koma wajen Masussuka, yana da tadabburi, ya iya tadabburin Ƙur'ani, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama maganganunsa ba su da daraja, ba za a koma wajensu don fahimtar Alƙur'ani ba. Shi manzon Allah bai iya tadabburin Ƙur'ani ba kenan, shi yasa aka kafircewa hadisansa.
Saurara, yanzu ba tambaya ka yawan ba cikin tsokacin da muke akai.
A'a, yanzu wannan gabar nake so ka ba da amsa. Manzon Allah ya yi tadabburin Qur'ani?
Ka ga ba ka amsa, ai ba ita kai ma tambaya ba, mutum ne kai ma tambaya.
Muna jin ka, ba da amsa.
Yawwa, shi yanzu masu suka kai ya gaji inda ya ce waɗannan mutanen ba.
Kai matsalar ka ba tambaya ta kake amsawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tadabburin Qur'ani ko bai yi ba? In dai yanzu waɗannan ɗalibai na Masussuka suna buƙatar tadabburin Masussuka don su fahimci Ƙur'ani daidai, mu kuma yau musulmi mu ce ba ma buƙatar tadabburin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kaga wannan shine ainihin kafirci, wannan shine ainihin tanaqudi da tufka da warwara. Kana ina ne ko ka gudu?
Ni ina jin ka.
Yawwa, baka gudu ba? Yawwa, na ɗauka ka gudu ne. Na ce yawwa, network ne. To matsalar network ne, ba kai ka gudu ba. Na ce Masussuka, ana buƙatar tadabburin Masussuka don a fahimci Ƙur'ani, amma ba a buƙatar tadabburin manzon Allah.
Saurara ka ce ai ka
Ba a buƙatar tadabburin manzon Allah.
A cikin bayanin wasu suka ya ce shi cewa ya ce shi sai an zo wurin shi an buƙaci tadabburin shi, haka ya ce shi.
A sai ya ce sai an zo wajensa? A'a, ai ba sai ya ce sai an zo wajensa ba, ya ce dai sai an yi tadabburin.
Sai mishi kada.
Kuma shi yana da tadabburin, su ba su da tadabburin. Tsaya mana, kai kana so mutane su fahimta ko baka so a fahimta ne? Shi masu tsaya mana ka ji, tsaya ka ji da Allah, ayi cikin ruwan sanyi mana.
Ya ba da Allah.
Ayi cikin ruwan sanyi, tsaya, tsaya, tsaya mana. Shi Masussuka ya ce waɗancan ba su da tadabburi kamar yadda ka faɗa. Masussuka ya ce laifinsu ba su da tadabburi cikakke. Idan ba ni da tadabburi, wajibi ne in nemi wanda ya yi tadabburi ga Ƙur'ani ko ba wajibi ba ne?
To shi kuma wasu suka masu
Ka amsa min wannan tambayar. Idan ni ba ni da cikakken tadabburi,
Mun zo wurin wasu suka.
Tsaya mana.
Haka ka ce ba.
Ka ƙi ka amsa tambaya ta. Idan ba ni da tadabburi, wajibi ne in nemi wanda ya yi Ƙur'ani tadabburi, wanda ya iya tadabburi, ko ba wajibi ba ne?
Allah da Alƙur'ani za mu duba, shi zai mana hukunci. Wa fawqa ilmu alim.
Kaga Yawwa, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To mun gode. Kaga wajibi ne mu nemi wanda ya iya tadabburin Qur'ani, tunda ni ban iya ba. In je in fassara Qur'ani ba tadabburi, kaga zan yi taɓargaza. Wajibi ne in nemi wanda ya iya tadabburi. Wajibi ne a nemi wanda ya iya tadabburi, kuma wai ba wajibi ne abu manzan Allah ba. Kaga kafirci ya bayyana. Kaga kafircin 'Yan Tatsine ya bayyana. Kaga ya tabbata cewa ku kuna kafircewa ne, kuna kafircewa manzan Allah, kuna kafircewa sunnar manzan Allah, daga baya kuma sai ku zo ku tabbatar da ita.
Waɗanda ba su doki, waɗanda ba su cin doki aka tambaye ka.
A ya kaga ya sake komawa doki ko? Jama'a, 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 kun gane ya juya? Kun ga ɗan Tatsine ya juya, ya sake komawa zancen doki ko?
Ya ji wuya sosai, an kama shi akan gabar da ake so a kama ɗan tatsine. Na rantse ma da Allah, ko Masussuka ya kira wayan nan ba yanda ya iya. Ko Masussuka ya kira wayan nan ba yanda ya iya. Domin magana da ake, kace waɗancan da suka yanka doki ba su da tadabburi, shine laifinsu. To idan ba su da tadabburi, kaga wajibi ne mutum ya nemi tadabburi. To Masussuka yana da tadabburi, manzan Allah yana da tadabburi. A nemi na Masussuka, kada a nemi na manzan Allah. Kai, Allah ya tsine wannan kafirci naku albarka. Wannan kafirci naku na hadisan manzan Allah, Allah ya tsine masa albarka. Idan kuna da rabon shiriya kuma, Allah ya shirye ku. Wai ba ka da tadabburi, ka nemi na Masussuka, ko ka je ka nemo tadabburi. Ba dole sai na Masussukan ba, a nemo tadabburi ko a ina ne. In ka fahimci Qur'ani ba tadabburi, ka yi laifi. Ka nemi Masussuka tun da shi ya yi tadabburin Qur'ani, amma ba za a nemi manzan Allah ba tun da shi manzan Allah bai yi tadabburin ba ne, ko yaya? Ka gane kafircin ku? Kun fahimci kafircin ku? Maganar doki kuma da kake yi, kana ƙoƙarin gabata kanka lokaci ne. Hadisan da suka haramta mana kare, hadisan da suka haramta mana kare cikin Bukhari da Muslim, ingantattun hadisai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne kuma suka yi bayanin halaccin naman doki. Amma ba cewa aka yi wajibi ne baka kamo doki ka yanka ba, a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin halaccin naman doki cikin hadisansa. Amma an samu saɓanin malamai, an samu saɓanin malamai. Akwai mu malamanmu nan mazhabar Malikiya, malamanmu da muke bi na mazhabar Malikiya, malaman Malikiya suna ganin tunda Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, to suna ganin a bar doki a matsayin abin hawa kawai, tunda wato abin idan ana maganar cin abubuwa da ake ci da abubuwa da ake sha, to sukan koma ga al'adu. Ko da shari'a ta halatta abu, idan a al'adar wuri, al'adar su ba a ci, to mutum zai iya amfani da al'adarsa, ba dole ba ne sai a ce sai ya ci wannan abin. Ina ba da muna fahimta. An yanka wa abbab, an yanka wata dabba haka mai kama da kadangare ɗin nan, me ake kiranta da suna da Hausa? Me ake kiranta da suna ne da Hausa? An yanka ta aka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ki ci. Manzon Allah ya ki cin wannan abu. Manzon Allah ya ki cin wannan abu. Aka ce a'a manzon Allah, ko bai halatta ba ne? Ya ce a'a, ni inda na taso ba a cin wannan abu. Ni inda na taso ba a cin wannan abun. Shi ne magana da nake. Damo, yauwa, damo, an yanka damo ma aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ki ci. Sai sahabbai su ma suka ki ci, suka ce ko bai halatta ba ne? A'a, manzon Allah ya ce ni a garinmu inda na tashi ba a cin wannan damo din, ba a ci. Al'adar mutanen garinmu ba sa ci, suna kyamar wannan damo din. Yanzu kaga al'adar mu a nan ƙasar Hausa, naman doki abin kyama ne, abin kyama ne. Amma mu ba za mu karambani ba mu ce abu haramun ne sai idan Allah ya haramta ko manzon Allah ya haramta a cikin hadisi. Duk wani musulmi na gari ba zai buɗe baki ya ce abu kaza haramun ne ba sai ya kawo dalili daga hadisi ko Ƙur'ani. Kun gane jama'a? Kun gane jama'a? Mu ba za mu ce doki haramun ba ne sai idan muna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama yanda ba mu ce kare haramun ba ne sai da hadisan manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ba ma karambani mu shiga gaban Allah da manzansa. Allah ta'ala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna. Allah ya ce kada mu ce halal haram sai da qala Allahu da qala rasuluhu. Mu ba ma magana sai Allah ya ce ko manzon Allah ya ce.
Za ka haɗa mu da kai ɗan tatsi ne da ka ƙaryata hadisan manzon Allah? Ta ina za mu haɗu da ku? Ta ina za mu haɗu? Ai ba za mu haɗu ba. Mu ba mun yi imani da Allah. Afaman haqqa alaihi kalimatul azab afa anta tunqidhu man fin nar? Ina ba da kuna fahimta ta. Ai ba za mu haɗu ba, ba za mu haɗu ba. Mu mun yi imani da Allah da manzansa. Ba za mu ce haramun ba sai Allah ya ce ko manzan Allah ya ce. Ba za mu halatta ba sai Allah da manzansa sun halatta. To kaga mu mu'minai ne da muka yi imani da Allah da manzansa. Duk abin da muka faɗa muna da shi a Ƙur'ani da hadisi. Amma kai da ka ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinka na zindiki, a matsayinka na arne da ka ƙaryata Ƙur'ani, ka ƙaryata hadisi. Na jima ina gaya muku cewa duk wanda ya ƙaryata hadisai to manzon Allah ya fara ƙarya, duk wanda ya ƙaryata hadisai to Ƙur'ani ya fara ƙaryatawa. Ina ba da muna fahimta. Don haka abin da muke nema a wajenka shine tadabburi na masussuka. Ana buƙatar tadabburin masussuka, amma ba a buƙatar tadabburin manzon Allah ko? To shi manzon Allah bai iya tadabburin ba ne ko yaya abin yake? Shine magana. Idan masussuka zai iya kira to ya kira, amma duk ɗalibansa da ya aiko, duk ɗaliban masussuka da masussuka ya aiko, ya tabbata cewa ba za su iya wannan lamarin ba. Da aka masussuka in za ka fito a yi wannan abu da kai to ka fito kawai. Wannan ita ce magana. To jama'a, Allah ta'ala ya datar da mu, za mu haɗu a karo na gaba. Kun gan nan shiru kake ji, ba wani kira da ya sake shigowa. Sun kasa kira. Allah ya datar da mu. Allah ya sa sun gane. Allah ya haskaka zukatansu da imani. Allah ya ba su ikon imani da Allah da manzansa.